Nuna wa mutane cewa Isra'ila ƙasa ce da ba za ta taɓu ba saboda ƙarfin soja, ƙarfin makamai, ƙarfin intelligence da take da shi. Amma cikin ƙanƙanin lokaci duk waɗannan abubuwan suka wayi gari ashe ƙarya ne, holoko ne, banza ne.
Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi wasu jawabai muhimmai game da abin da ya shafi rikicin Falasɗinawa da Isra'ila, a inda ya bayyana tsoron Isra'ila da kuma gazawarta wajen iya tunkarar mayaƙan da ke wato ainihin yankin Falasɗinawa, a inda ya bayyana aniyar wato ainihin Isra'ila da kai har-hara ta sama a matsayin jin tsoro da kuma gazawa na tunkarar mayaƙan Falasɗinawa ta ƙasa. A inda ya bayyana cewa ko shakka babu barazanar da Isra'ila take yi da kuma sauran ƙasashen da ke taimaka mata na cewa suna da tsaro da kuma ƙarfin soji, ya nuna duk ƙarya ne da kuma farfaganda da suke wa duniya, kamar yadda za ku ji daga bakin babban malamin namu Dr. Sani Rijiyar Lemu kan wannan kadiya da ƙarshe-ƙarshen nan.
Nuna wa mutane cewa Isra'ila ƙasa ce da ba za ta taɓu ba saboda ƙarfin soja, ƙarfin makamai, ƙarfin intelligence da take da shi. Amma cikin ƙanƙanin lokaci duk waɗannan abubuwan suka wayi gari ashe ƙarya ne, holoko ne, banza ne. Suna da system da suke kira Iron Dome, Qubbal Hadidiyya, wanda Amerika ta ba su na cewa dukkan wani missiles da za a harbo musu, wannan system ɗin shi zai kaɓo wannan missile ɗin kafin ya zo inda aka harba. Sai ga shi ashe duk ƙarya ce. Ƙasashe da yawa suna ta wato rigegeniya wajen su sayi irin waɗannan makamai daga Amerika don su ba wa ƙasashen su tsaro idan wani yaƙi ya taso. Ashe duk ƙarya ne, ba abin da ba wani tsaro da za su ba su. Ga wasu 'yan missiles nan da wasu matasa suke yi a cikin wani yanayi da yake cike da ƙunci da takuruwa, amma gashi wannan Iron Dome ta kasa kakkaɓo su, suna ta faɗawa, suna ta musu abin nan. Saboda haka abin da suke ji da shi na makamai
Amin.
ya nuna cewa kawai yaudarar duniya ake yi, suna karɓar kuɗaɗen al'umma ko kuma suna karɓar kuɗaɗen ƙasashe suna sayar musu da tatsuniya. Saboda haka yanzu duk ƙasashen da suke shirin su yi ciniki da Amerika na irin waɗannan makaman da irin waɗannan system na security na intelligence, yanzu dole su sake tunani, anya ashe daman ƙarya ne. Gashi nan yanzu sun sayarwa da sun bawa Isra'ila kyauta, amma gashi yara ƙanana matasa sun tabbatar da cewa abin ashe ba haka yake ba.
Allahu akbar.
Tuntuni suke cewa za su shiga ta ƙasa, za su shiga Gaza su yaƙi Falasɗinawa ta ƙasa, su bi su gida-gida, lungu-lungu. Amma har zuwa yanzu sun kasa fitar da lokaci su shiga ta ƙasa saboda tararrabi da tsoro da ya cika zuciyarsu. Allah ya sa musu tsoro na irin abin da za su gamu da shi na tirjiya, saboda duk wannan kan mai uwa da wabi da suke yi, ba matasan nan suke kashewa masu yaƙi da su ba, yara kawai suke kashewa da mata. Saboda haka waɗanda za su tarye su ɗin in sun shiga ta ƙasa suna nan. A jiya ko shekaran jiya sun ɗan gwada aiki, su ɗan shiga wai su gani zai yiwu, suna ga kamar sun kakkaɓe baki bakin boda ɗin, za su ɗan gwada shiga. Suka gwada, ƙarshe a guje suka bar tankokinsu suka fito. Yaran sun fafutuko su. Yaran nan sun mallaki a wannan abin nan missiles ɗin da ake ce masa ATGM, anti-tank guided missile, wanda zai iya rugurguza abin nan tanka ta yaƙi. Yaran nan suna da shi, kuma sun yi amfani da shi lokacin da suke wannan kutse na 7 ga wata. Saboda haka suna jin tsoron wannan makamin da yake hannun yaran nan duk shi zai rugurguza musu makaman da za su shiga da shi. Ga sojoji sun tare sama da 40,000 akan zirin Gaza, soja sama da 40,000 da miyagun makamai, amma har yanzu suna jin shakkar Su shiga su fafata da yaran nan. Sai yaƙi ta sama, wanda yaƙi ne na matsorata, amma ba za su iya gaba da gaba da su ba. Yaƙi ne na matsorata. Saboda haka addu'o'in musulmi suna tasiri, ko ba komai ba abinda Isra'ila ta gani a wannan ranar 7 ga watan Oktoba, tun da aka kafa ƙasar ba taɓa ganin irin sa ba, tashin hankali da shiga tararrabi da rushewar dukkan wata tatsuniyar da aka gina ƙasar a kanta. Tatsuniyar da aka gina ƙasar a kanta na cewa ƙasa ce da take da cikakken tsaro, take da ƙarfin soja, take da kaza, take da kaza, gaba ɗaya a cikin awa 6 wannan tatsuniyar ta ruguje, ta lalace, ta rushe. To ko iya nan aka tsaya an samu nasara, saboda ba za a ƙara kuma wasu mutane barazana da wani dodorido ba. Da haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan abokan gaban su, Allah ya ba su nasara, Allah ya kasance tare da su a kowane lokaci, Allah ya ba su kariya da kariyarsu, Allah ya tsare musu gabansu da bayansu. Waɗanda suka mutu Allah ya karɓi shahadarsu, waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin halin tsoro da fargaba Allah ya ba su kwanciyar hankali da aminci. Su kuma maƙiyansu Allah subhanahu wataala ya nuna masu wato ƙudurarsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu ƙudurarsa, ya nuna musu ikonsa, Allah ya musu kamu na azizun muqtadir. Allah ka karɓa mana.
A gefe guda kuma shugaban ƙasar Jordan, wanda ake kira da Sarki Abdallah na wato ainihin ƙasar Jordan, ya yi wani kakkausar lafazi da kuma kiran taron gaggawa na gamayyar Larabawa game da kadiyar da yake faruwa tsakanin Falasɗina da kuma Isra'ilawa. A taron daga ƙasashen Larabawa musulmai suka gudanar tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da wakilan sauran ƙasashen duniya jiya Asabar a ƙasar Masar, Sarki Abdallah na Jordan ya yi wasu maganganu da kakkausan murya kamar haka. Na ɗaya, Sarki Abdallah ya ja kunnen sauran ƙasashen duniya da har yanzu suke jajantawa Isra'ila akan harin da wato ainihin ƙungiyar ta wato ainihin Hamas ta kai mata ranar 7 ga watan wato ainihin Oktoba. Suna cewa wai Isra'ila kanta take karewa. Sarki Abdallah ya ce yau ya fi shekara 70 Isra'ila tana yi wa Falastina kisan kiyashi da ƙwace musu ƙasa tare da rusa musu gidaje. Babu mai iya cewa uffan saboda kasantuwar Falastinawa ne suke kare kansu ba Isra'ila ba. Sarki Abdallah ya ƙara da cewa ran ba Yahudi bai fi ran ba Falastine ba, saboda haka dole a kai a kiyaye ran kowa. Sannan ya ce yanzu sun gane cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da iyaka a duniya, tunda akwai ƙasar da bata isa ta takawa burki ba, kuma bata isa ta hukunta ta ba. Na biyu, Sarki Abdallah ya ci gaba da cewa ba su yadda ba kuma ba za su taɓa yadda a kwashe Falasɗinawa daga garinsu na Gaza zuwa Masar ba ko Jordan da sunan gudun hijira. Na uku, sarki ya ƙara cewa dole a dakatar da Isra'ila akan harin da take kai wa fararen hula a Falasɗin tare da rusa musu gidaje a makarantu da kuma asibitoci. Na huɗu, dole ne a samarwa Falasɗina ƙasar su mai cin gashin kanta a wannan waje da suke, kamar yadda Amerika da Turai suka samarwa Yahuda ƙasa a wajen. Mataki na biyar, sannan a gaya wa Isra'ila ta bari a shigarwa da Falasɗina kayayyakin agaji ta ƙasar Masar. Dukkanin shugabannin ƙasashen Larabawa akan wannan kudurorin suke kai. Kowane tasiri wannan matsaya da Larabawa suka kai zai iya kawowa na wato ainihin sauyi tsakanin wannan rikici na Isra'ila da ƙasar Falasɗin? Ko shakka babu ana yi musulmai cin kashin da aka ga dama a wannan yaƙi. A gefe guda kuma, shugaban ƙasar Qatar ya bi wato ainihin sahun shugaban ƙasar Jordan wato Sarki Abdallah game da wannan jawabi nashi da ya game da haƙƙin Falastinawa, a inda shi ma ya kira da kakkausan murya ya ce ko shakka babu dole a tsayar da wannan wato ainihin har-har da ake kai kan fararen hula ta kowane ɓangare wanda ba su ji ba su gani ba, a inda ya bayyana abin da Isra'ila take a matsayin zalunci da kuma rashin sanin abin da ya kamata, a inda yake ganin cewa ya kamata a haɗe kai baki ɗaya domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jini da kuma cin mutunci da cin zarafi da ake wa mutanen Falastinawa. A inda ya kira da kakkausan murya kan cewa ko shakka babu lalle dole a ɗau matakin ganin cewa an kawo ƙarshen abin da Isra'ila take wato ainihin ƙasashen wato mutanen da suke ƙasan Falastin. Ya yi wannan jawabin ne a wani taron gaggawa da ya tsakaninsa da wato ainihin jagororin ƙasar tasa, a inda yake bayyana ko shakka babu tsaye suke kai da fata ganin cewa an kawo ƙarshen zaluncin da ake wa mutanen Falastin. A gefe guda kuma, Wannan wani Bayahude ne mai bin addinin Yahudanci yake yin tir da Allah wadai da irin abin da Yahudawa 'yan uwansa suke yi da sunan addininsu na kashe Falastinawa da kwashe musu garuruwa. Ya ce su Yahudawa Allah ya haramta musu kafa garin tun a cikin littafin da suke bi na Attaura. Wannan ne dalilin da ya sa wasu Yahudawa da ke sassa daban-daban na duniya suka ki komawa ƙasar Isra'ila, saboda sun san cewa alkawarin Allah ne, duk lokacin da suka kafa ƙasa ko daula, to sai Allah ya turo wanda zai yaƙi wannan ƙasar ya kuma ruguza ta, ya sake ɗaiɗaita su. Kamar yadda na faɗa, ba a taruwa an zama ɗaya ba, amma kusan kaso 80 zuwa 90 na Yahudawa 'yan iska ne, zinannu ne, fitinannu ne, mutanen kirki a cikinsu 'yan kalilan ne. Amma wannan yana ɗaya daga cikin mutanen kirkin da ya bayyana gaskiyan lamari a inda yake tur da Allah wadai da abin da wato ainihin ƙasar Isra'ila take wa wato ainihin Falastinawa. Ko me za ku iya cewa game da wannan kadiya ko kuma wannan lamari da ya ke faruwa a inda mutane suke son mabambanta ra'ayoyi kan wannan lamari, wanda ko shakka ba a taɓa samun irin wannan ra'ayoyin kamar yadda yake faruwa a wannan shekarun ba? Allah ta'ala ya kyauta.